Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin kiwon lafiya wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wanda ni Khadija Mahmud nakan jagoranci shirin, inda mukan kawo muku maudu'ai daban-daban wanda na maganganu da suka shafi lafiya. Shirin kiwon lafiya shiri ne wanda yakan gayyato muku ƙwararrun likitoci ko kuma ma in ce jami'an lafiya wani lokacin, inda mukan tattauna da su akan duk wani cuta ko kuma wani abu da ya shafi jinya ko kuma dai duk dai abin da ya shafi jinya da dai sauransu. A inda kamar kullum yau ma mun karɓi bakuncin Malama Shamsiya Umar, wacce shugabar ƙungiyar We Are Special Foundation, wata ƙungiya ce na tallafa ma nakasassu. Amma masu jama'a masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya inda zan gabatar muku da ita ainihin bakwar da muke tare da ita, bar mu dan je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu shiga cikin shirin baki ɗaya. Ku dakace mu, muna dawowa. To haka yake, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗa muku kafin mu tafi hutu, muna tare da Malama Shamsiya, wato kam director na We Are Special Foundation. We Are Special Foundation wata ƙungiya ne na tallafi ga masu nakasa ko kuma in ce nakasassu, wanda ita ta kafa da kanta, wanda tunda muna tare da ita yau a cikin gidan yau za mu ji komai daga bakinta. Wanda kamar yadda na faɗa, ni Khadija Mahmud zan ja ragamar shirin. To Malama Shamsiya, barkan ki da shigowa Kaftan TV.
Barkanmu.
To madalla, yau ga ki cikin kaftan kin ansa kira.
Allah ya yi.
To alhamdulillah, muna godiya. Ko za ki ƙara gabatar mu da masu kallon mu da kanki da kanki?
Ok, da farko dai sunana Shamsiya Umar, ni ce founder na We Are Special Foundation.
Ke ce founder kenan, ke ce wata kika kafa ko?
Eh, ni ce wata ta kafa, kuma ni ke jagorantar abubuwan da yake faruwa a cikin foundation din.
Gabaki ɗaya. Masha Allah. To shi dai wannan foundation, abin da ake nufi da foundation shine mu ce za a iya ce mishi ƙungiya ko kuma a ce mishi, na manta sunan, yana dai da suna kala-kala. To bari mu warshe a ƙungiya saboda ba za mu ce mishi foundation ba tunda muna magana ne a nan da Hausa.
Hausa.
Shi wannan We Are Special Foundation kenan, kaman in an fasara, fasaran mene fasaran We Are Special da Hausa?
Ok, We Are Special yakan nufi cewa muna da mahimmanci yanda Mu din na daban ne.
ko kuma mu din na daban ne?
Muna da mahimmanci dai ni yanda na fassara a ra'ayina. Saboda wani lokaci yanda ake wa mutane na kasassu kallo, ana musu kallon mutane da ba za su iya komai ba, maybe kawai 'yan bara ne, wanda za ki gama wani aiki za a ce ba za su iya ba ko wani abu. So yanda na fassara shi kenan, saboda mu nuna wa duniya, mu nuna wa mutane cewa mu ma za mu iya haka.
Koma din na daban ne kenan, shine dalilin suna. Masha Allah. To Malama Shamsiya, ko zaki ba mu takaitaccen tarihin dalilin ki na kafa wannan cibiya ko kuma in ce wannan ƙungiya na tallafi ga nakasassu?
Ok. Dalili na shine gaskiya zai fara daga labari ne a kaina. Tun ina yar shekara 12 ni ma na fada a cikin hatsarin mota. Na zamana ni ma na dan samu dan nakasa a kafata ta dama. To tafiya dai tafiya, rayuwa kasan yadda yake, yanayin da za ka yi zama da mutane, yadda za ka yi zama da duniya. Mutane sukan nuna maka kaman irin kai baka isa ba, ko kuma kai ba za ka iya jagoranta ba, ko kuma kai ba za ka iya wani abu ba. Kawai da yanda mutane suke kallon ka, a Turanci za a kira shi perception ɗin mutane a kanka. Yau da kullum dai kana gani, kana gani. To kuma yanda kai za ka samu mutane su ka fita daga cikin wannan Stereotyping a English. Ba kowa ba ne ba yake da opportunity nan, saboda zaki ga wasu nakasassun suna ƙauye, wasu suna titi. Mu ne dai muka samu dai ba ma cikin wanda suke ƙauye ko titi. Sannan abin da ya sa na ji gani na ce, kai to, wa'yansan wanda ba su da hali yanda za su yi su fitar da kansu daga cikin wannan tunanin da mutane suke musu, me yasa ba zan fara abu kamar haka ba? Saboda gaskiya ba abu ne da zaka in kika zauna kika yi magana da mutane nakasassu, ba abu ne da suke jin daɗi yadda mutane suke kallon su a garinsu ko kuma even ko a cikin yan uwa.
wuraren da suke.
Yan uwa ma, ka fara ma da yan uwa, yanda za a dinga maka kallo kamar irin ba za ka iya nan ba.
Nuna ba za ka iya ba, kin san akwai abin da akan ce aka nuna kyara ne koko kyamata ne koko a'a aka nuna cewa kai ka riga da ka tawaye ne, kai baka da wani sauran amfani ko
Duka, zan iya ce miki duka, because akwai wani waje da zaki ga za ki je ana kyamanki, wani wajen zaki je ana ganin miki irin kamar ba za ki iya ba. Wasu za su kafe a cewa suna tausayin ki ne, kuma wani lokacin tausayin zai iya kawo irin a rena ka, a ga kamar baka isa ba, ba za ka iya wani abu ba, ko dai kawai, let's just put it, you're not that important, tun da dai ga abin da kake ciki.
Kenan kina nufin mutane suka nuna ma duk wani wanda yake da nakasa a kan cewa shi ba yi da wani mahimmanci, kamar shi nashi ta riga da ta ƙare kenan.
Sosai.
Na fahimta. To ina fahimce ki, wannan dalilin naki da kuma haɗe da labarin ki da kika sami nakasa, kuma abin da kike ji a zuciyarki shi yasa sai kika yi kishin wa'insu ma kar su ji hakan, kika yi ƙoƙarin cewa bari ki kafa ƙungiyar da. To a ƙungiyar da kika kafa, bayan kin kafa ta, kin yi shi ne da niyyar su nakasassun su dinga samun taimako ne, koko a'a ki dinga koyar da su sana'o'i ne, koko a'a kin kafa ne saboda kawai ki riƙa nunar musu cewa kamar yadda ake yi ma masu ciwon HIV, ciwon zuciya da dai sauran ciwurwuka na damuwa, kwantar musu da hankali, wanda a turanci ake cewa counselation, ake counseling nasu. So haka ne kike yi, koko neman musu magani, ko kuwa shawarwari ne ake basu, koko me kike yi a
A foundation din gaskiya, a kungiyan yadda zan saka, muna abubuwa da yawa. Muna tallafa ma mutane, mun fi dai ma karkokatar da kanmu ga yara da mata, saboda yadda na faɗa, ina shekara 12 na samu To yanda mutane
kika samu wannan nakasa. To bari ma datse ki kafin a je ƙarshe. Yanzu shekara 10 nawa kike?
Abin sirri ne ni da ke. Sirri ni da ke.
To yanzu tsaya. To tsaya tsaya, an ji. To ki sata ansa, yanzu da faruwan shi shekara nawa?
A ki bi ai kin riga kin samu ansa in na gaya miki haka.
To jama'a masu kallon mu dai, Malama Shamsiya ba ta son ta faɗi wanda amsa, amma da yake an ce su mata ba sa son a san shekarun su, ban san ko haka bane.
Shekarun su haka Ne, kan na je na yi ƙarya kuma wani rana.
To shi kenan, saboda na san kila masu kallon mu za su so su san wannan amsar, shi san tambaya. To kada a ce daga ni ne, Malama Shamsiya ce ta ki ta faɗi. To muna ci gaba, mu ci gaba da.
So muna duba yara masu maybe wanda ba sa gani, wanda ba sa ji.
Wanda aka haife su da nakasan ko kuma wanda ya same su bayan haihuwa?
Duka dai, Saboda kin ga wasu zaki ga an haife su da su, wasu zaki ga kuma bayan haihuwa. Kuma yawancin lokaci muna zuwa makarantu ne, kamar makaranta da ake kira School of the Deaf, School of the Blind, hakan nan dai mu je. Kuma kisan yanda makarantun suke, musamman in dai na gwamnati ne, ba ki samu ki ga ana musu abin da ya kamata, karatun ma dai sai a hankali hakan nan dai. To mukan je irin kamar yaran nan mu nuna musu cewa kuma za ku iya fita hakan nan, kuma za ku iya zama wance kaza, ku manta ga abin da ke damu ku, kuma za ku iya zama. Nakan ɗauki labari na ma na gaya musu yadda na tafi jami'a, haka dai na yi ta gwagwarmaya na a jami'a, na gama, na kan nuna musu cewa ina ɗan sana'a na da sauransu, kuma gashi na kafa ƙungiya. To wasu da nake ce musu ma, ku bar ganin nawa, za ku iya fina, saboda ni ba komai ba ne ba, muna dai hanya dai, amma za ku iya fina, amma in kuka sa kai, ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya kamata ku yi. Kamar ba da daɗewa ba, a cikin farkon shekarar nan mun tafi wata makaranta da ake cewa Abdu Zanga.
a Keffi. Su yaran duk dai ba sa ji ne dai haka.
Kurame.
Eh, kurame. Kuma kafin nan dai tun 2019 muka fara zuwa makarantar. To yadda muka fara da su, mukan koya musu abubuwa akan art and literary hakan nan dai, yanda yan su drama, yan su poem dai, wasu ma suna ta ce suna son su zama Alhan Islam da sauransu dai, mu yi dariya da sauransu. To mu gama dai kuma.
Sha'irai kenan ko?
Eh, mu gama dai wannan dai project ɗin da muka kai musu na kisan yadda ake ce climate change yana damun.
Addabar ƙasa.
Addabar ƙasa da kuma inda muke haka na yanzu zan kira shi surrounding, sorry, Hausan ne ya zuwa, yadda za mu kira shi. So akan fighting akan climate change ɗin nan, me ya kamata mu yi? So mun kai su, mun dai nema.
Za ki iya ma masu kallon ma bayani akan climate change? Sai kin faɗa.
Hausan ne dai.
Sai kin faɗe shi, kin zo Kaftan TV Hausa, ya ki faɗa mana.
TV Hausa, Hausan ne.
Me climate change?
Climate change dai shine abin da yake damun ƙasa. Yakan zama akan earthquake ne, girgizan ƙasa, yakan zama kaman ayyukan da ake a kamfuna, ɗan pollution ɗin gas ɗin da yake fitowa da sauransu, gas emission. Hausa ne da yadda zan sa su, gas emission, pollution, deaths and environment. To mu mun yi specifically mun ɗauka akan wannan ɗan kwalabai da kuma ɗinki mai tela, abin da yake zubarwa da yake zuwa ya je ya toshe ruwa. Zaki ga ruwa ya zama polluted, kuma yanda in ruwa ya taru waje ɗaya shine zaki ga ana ambaliyan ruwa wani lokaci shi ke kawowa. To mun dai koya musu cewa in dai kun sha ɗan dai Mirinda, Pepsi, ka ku yadda goran, kar ku yadda shi a ƙasa hakan nan kawai. Kuma in kun je shagon tela kun ga yayi ɗinki pieces pieces ya tara shi, ku kwashe shi, ga abin da za ku yi da shi. To yannan goran da za mu muka koya musu yadda za su mayar da shi zuwa abin hannu, ɗan kunni, key holder da sauransu, saboda ana kiran shi a turanci recycling ko kuma upcycling na bottles, plastic bottles hakan nan dai da sauransu kuma.
Masha Allah, ina fahimce ki.
Eh.
Kun je makarantar nakasassun yara da suke da nakasa na kunne kika ce ko?
Eh.
To, a wurin ɗin ne, to ba yara ba ne kenan ƙanana, tunda har za a kaman 'yan adadin shekara nawa ne?
Kaman adadi mun kaman 10 haka zuwa 10, akwai wani ma har 20, babba ne, yana bai fara makaranta da wuri ba. Da yake kuma makarantar firamare ne, kin sani. So shi dai bai fara makaranta da wuri ba. Mun dai ce manyan ajijjikan za a zaɓa mana su manya, saboda ka fara koya musu, saboda shi abin recycling ɗin nan dole sai akwai wani ɗan reza da za ka yi, kuma kisan safety ga aiki da scissors da sauransu. Eh, so dole sai wanda suka ɗan manyanta hakan nan suka san yadda za su yi abu da ɗan hankalinsu.
Wannan kenan koya sana'a.
Eh, koya Eh.
Koya sana'a kenan. Kin ga kun yi ta fanni biyu kila, ban sani ba.
Eh, haka ne ma.
Amma ban sani ba, meye dalilin ki na fari ki zaɓi cewa bari ku je makarantar su masu fama da kuramta, da kuma dalilin da yasa kuka ɗauki wannan topic ɗin da kuka gabatar?
Ok, so kungiyan, abinda kungiyan take aiki da shine United Nations Sustainable Development Goals ɗin nan, wannan goals guda 17 ɗin nan. So muna aiki akan goal 4, goal 3, 4, 5, 8, 10 and 13. To kin ga goal 13 shine akan climate action ɗin nan. Goal 10 shine main aikin mu, because shine reduce inequality, abinda muke neman mu rage kenan, bambanta tsakanin mutum da yake da nakasa da wanda baya nakasa, ko kuma bambanci tsakanin wanda yake ƙauye da wanda yake birni, saboda ba su samun alfarman da 'yan birni suke samu, ko kuma yanayin Da dama, yauwa, yanda hakan nan dai.
Dama.
So ba su dai kawai 'yan can ba, akwai wasu ma wanda muka je ƙauyuka muka ɗan zazzaɓan su, ba dai ƙauyuka can can ba, dan dai ghetto ghetto areas ɗin nan da suke cikin birni muka je zazzaɓan su, wanda dai iyayensu ba su da hali.
Mukan sa su haka mu koya musu.
Masu ƙaramin ƙarfi.
Eh, masu ƙaramin ƙarfi, mukan koya musu kwamfuta hakan nan. Eh, mukan koya musu yadda za su yi kwamfuta. Shi ma in a way shi ma is yana addressing goal 10 da goal 13 ne. Yes.
Na gane.
Yeah.
Yanzu da kafa ƙungiyar ki shekara nawa kenan?
A January za mu cika shekara 5.
Masha Allah, January za ku cika shekara 5.
Eh.
A shi ainihin ƙungiya ɗin, a zuwa daga sanda kika kafa zuwa yanzu, daga ina kuke samun tallafin da kuke amfani da shi?
Gaskiya tallafi shine dai wani babban matsalan da muke samu. Babu wani tallafi da ke shigowa. Da ce ma muna samun tallafi, killa ma da mun fi haka. Shekara 5 ai shekaru ne masu yawa.
To kenan zai zama kamar ɗalibai ne kenan zan kira wa'inda suke cikin foundation ɗinki?
Muna da Yes. Muna da group, muna kiransu members.
Ɗalibai?
To a group ɗin dai mun kan kai mun kusan 100 hakan nan. Mun kusan 100. To in muka tashi muka yi magana ga abin da muke da shi, ga abin da za mu yi, sai dai mu dan yi fundraising hakan na wannan mai shi ya mai shi ya kawo da sauransu hakan ne.
Tsakaninku da ya ku. Na gane.
Wani ɗaya tallafin yakan ɗan zuwa ba, amma ba kowane lokaci ba. Kamar akwai wani tallafin da muka samu last year daga Abuja Enterprise Agency. Nan muka koya wa nakasassu, amma manyan mutane masu shaguna, masu kasuwa dai, muka koya musu yadda za su fita daga kawai 'yan siya da kawo na kasuwa na mutanen nan, mu koma da su yadda za su yi a social media. Shine ake kira digital marketing kenan. Mun koya musu yadda za su yi wannan. Kuma akwai yadda kisan mutane su nemi su maka sata, su yi hacking maka phone. Mun koya musu yadda za su yi safety online, shine na hadda na end to end encryption, to da sauransu.
Wa'inda suke shaguna, ban gane ba.
Wanda suke da shaguna, wasu kin ga kamar for example in kika je kamar Area 1 Shopping Center, za ki ga yan bukka bukka bukkan nan. Wasu yan nakasassu na, ki ga maybe wani yana sai da yan fallukan yadi da sauransu, wani yana bakin titi, kin gane irin abin nan.
Saboda abin da yasa yadda kika faɗi cewa abin da kika ce zaki koya musu abin da ya shafi computer science kenan, wato kam sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Eh, haka.
To kam sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, nukan kalli ma wanda mafi yawancin wa'innan zaki ga ba su yi karatun boko ba. To kuma na ga mafi yawancin wanda zaki ga zai sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa zai kasance sai ka yi ɗan karatu ne, don akwai abubuwa. Duk da dai na san cewa ita ma na'ura mai ƙwaƙwalwa kamar dai waya ce, duk dai abu ɗaya ne da sauransu.
Kamar waya ce.
Amma ba kwa samun ƙalubale a hanyar ku na gudanar da ayyukokinku?
Gaskiya manyan da muka musu ba mu samu ba, saboda ba mu kawai mun takaita cewa Hausawa za mu yi harka da su ba. Mun kowa da kowa ne dai, musamman dai in kana da naƙasa kuma in kana son ka taimaki kanka.
A cikin wannan shi unguwa kenan da kika ce zone 1?
Eh. No, a na using miki kawai example ne. Mutane kamar guda biyu ne ko uku ne da suke da Area 1 ɗin. Sauran dai duka dai ko ina dai ta.
Kamar alal akalla mutum nawa kuka koya ma wannan abun? Sannan kuma idan suka koya ɗin, meye ne aikin da za su iya yi da wannan shi?
Sun kai mutane gaskiya 250.
Wa'inda kuka koya ma sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Eh, kuma Sarrafa. Kuma mun koya musu ne yadda su za su taimaki kansu.
Mene na kasanso inda kuka koya ma sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa?
Daban-daban ne. Akwai masu naƙasan kafa, masu hannu, wanda ba sa ji, wanda kawai ba mu kawo ba wajen wanda ba sa gani ne. Wanda ba sa ji akwai a cikin members ɗin yadda na faɗa. Muna da wanda take translating, yes.
Kuma akwai wanda suke yin Kuramci.
Yawa.
Magana da kurame.
Mu hakan nan dai mun kakkawo su dai, masu dai na ƙasa daban-daban muka koya musu. So mahimmancin koya musu abun nan, yadda kika ga yanzu ko ina, ko baka da shago, in kana da waya zaka ɗauki abu ka sa kuma ka samu customers da yawa.
Wa'inda za su
Tun lokacin COVID dai kowa ya gane cewa ya koma fannin amfani da waya ne da social media ya sayar da kayayyuka. Su kuma wayannan mutanen san ba su san da wannan harkan ba. Kin gane? To mun kawo su ne dai muka koya musu, muka ce musu ga inda kasuwan yake. Wata dai ma sati 2 can da suka wuce ta kira ni tana ta murna, ta ce ita kan ma dai kuɗin da take samu da ba ta samu, kuɗin da take samu yanzu ba ta samun shi da.
Saboda yanzu ba
Masha Allah, ki ce ka in baki ki tafi kenan. In ci gaba.
Saboda yanzu ba sai ta yi wahalan ta je ta daɗe ba, daman mamanta dai take da irin kwantena haka a kofan gida, takan sa su bedsheets ɗinta a shagon maman.
Na saidawa, eh.
'Yan anguwa dai ba kowa ke da halin da zai siya irin wannan bedsheets ɗin da ake ɗinkawa a kawo ba. Amma tun da ta ɗan samu waya, ta samu mutane, tana mu koya mata yadda za ta yi ta ɗauki hoto ta tura ta sa ɗin nan, ta ce mutane ma a waya suke siyan kayanta.
Masha Allah, kamar kin ga kenan ta nan mutum zai ya kauce ma ɗabi'a na mutane ɗin kenan na nuna kai baka isa ba. Saboda mun tsinci kanmu a wani zamani ne wanda zaka ga kawai mai ƙarfi ake son a ƙara ma ƙarfi, akan ce ko akan yi abu ne don neman suna ba domin Allah ba.
Sosai. Ƙarfi sosai. Haka ne.
So kin ga anan mutum bai san ma ya kake ba, me kake da sauransu.
Haka ne.
In dubaran ku kenan na yin shi hakan ɗin.
Haka.
Masha Allah. Kamar bari mu koma baya inda na tambaye ki shekara nawa da kafa shi wannan ƙungiya, ke bani amsa da shekara 5, January ɗin nan in ya shiga, wanda watan da za mu shiga kenan, sabuwar shekara. Masha Allah. So a cikin wannan ɗin ƙungiyan gabaki ɗaya, tun da farawan shi har zuwa yau da muke wannan magana, yau 26 ga wata ko na Disamba.
Haka.
Wasu ƙalubale kika fuskanta a cikin ita ƙungiyar tukuna ma kafin mu dawo take kanki? Da na san akwai su, ba za a rasa ba.
A cikin gaskiya akwai da yawa, saboda duk yanda kika ji an ce an tara mutane, mutum ya fi ɗaya, biyu, uku, ki san cewa za a samu matsala.
Dole dole, ƙwarai da gaske, saboda mabambantan ra'ayi, sannan kuma siffan nakasan ma ba ɗaya ba, kuma kin ga ya zama gamin gambiza ne kika har hada.
Musamman Yawwa. Ba ɗaya ba. Sosai. Rana. To, farko da matsalan da za ko in ce nake fuskanta ko kuma na fuskanta a baya Eh, shine mutane ba su gane me kai kake tuna kake son ka musu, wani irin taimako kake son ka ba su.
Ta farkon fari. Kake son ka yi musu.
Wasu za su yi tunanin kawai kana son ka yi Inganta.
Ta wani fanni rayuwarsu zai iya inganta.
Wasu kawai, musamman ma wanda suke dan can can cikin arewaci, because mun kai har ga Sokoto, saboda mun kafa kungiyan, yawanci dai 'yan makaranta, 'yan jami'a ne suke ciki, to sai su dan fita da sauransu. Kai sai ka dan je ka duba me suke yi once in a while da sauransu, hakan nan dai.
Ban fahimta ba.
Na gaya miki cewa members ɗin da suke na mun kai kusan 100. To a cikin members ɗin akwai mutane har wanda suke Sokoto.
To members za mu iya mu sashi da Hausa mu ce ɗaliban ciki kenan ko kuwa A'a, ɗaliban ciki kenan.
Ɗaliban ciki.
Tunda
Ɗaliban ciki.
To ɗaliban ciki za mu ce ko kuma ma'aikatan ciki.
Manya-manya wasu ma sun girme ni.
To wai ma tukuna ta ina kika samo su?
Ta ina na samo su? To, wannan dai kuma sanda na fara dai gaskiya sabo-sabo. Kisa in ka fara abu kana da ɗan waya, kana ɗan sa flyer haka, kana ɗan posting da sauransu, sai ki ga mutane, musamman akwai abin da ake kira call for volunteer, kana neman wanda za su zo su tallafa maka. To idan in ka yi call for volunteer, da muka yi call for volunteer, sai muka ga mutane da yawa suna tura message cewa suna son su zama Members.
Members. Dan na san ba za a ce ne ana ta tura, ana son a turo kuɗi.
Suna son su zama wanda su ma za su ba da nasu Guduma a ciki.
Gudunmuwa. Masha Allah.
To dai haka dai tun an fara kaɗan, biyar, 10, haka dai ana ta zuwa zuwa, yana ta bunƙasa.
Kin ji magana mai daɗi. Sai miliyoyi.
Kisan abu da waya yanzu, mutum ɗaya ke sawa, wannan ya saka, wannan ya sawa, sai kiga mutane da yawa.
Sai 'yan miliyoyi. Sai yan miliyoyi da Nafisa ana ɗan faɗa kina kau da shi.
Ba mu gan shi ba. Ba mu gan shi ba tukunna.
To masha Allah, madalla. Malama Nafisa, bari mu koma baya mu ƙara ɗaukowa tushen.
Shamsiyya.
Daga kina wani mataki ne kika kafa wannan ƙungiya ɗin? Da kika fara, kin ce kin fara da wayan hannu ne. Da wayan hannu ne kika fara yada manufofinki.
Eh.
Manufofinki, maybe kila kin fara daga creating group ne.
Eh.
Kamar yadda akan yi yanzu a kafan sadarwa na WhatsApp ko?
WhatsApp.
Eh, ka dan hada ka haɗa mutane da nambobi inda zaka iya aika saƙo dai da sauransu. To ta nan kika fara abun nan ɗin har haɗawa ɗin kenan. Daga nan sai aka kai wani matsayi da wani matsayi. Sannan kuma a yanzu kina kallon zuwa garuruwa nawa ne suka san da wannan ita ƙungiyar naki?
Ok, kamar yadda na faɗa, mun fara dai daga ɗan WhatsApp ɗin da sauransu. Daga nan da yake ni ma sanda na fara ina makaranta gaskiya a Zaria. To yawanci dai yan a ce dai da ɗaliban ɗaliban dai aka fara. Kuma mun kai garuruwa, zan iya lissafowa: Kano, Kaduna, Sokoto, Nasarawa, Minna da Abuja. Kin ga shida kenan muka kai.
Garuruwa shida.
Garuruwa. Kuma mun ma kusa in ce kaiwa har Jos shekaran ga, amma dai abubuwa suka zo ba su kankama yadda ya kamata ba, aka dai bashi. Muna dai kallo, maybe in dai shekara mai zuwa in ya shigo, insha Allah za mu iya kaiwa. Kuma mun fara bayan nan bai daɗe gaskiya da buɗe shi ba, ina ga bai fi wata 4 ba na registering ƙungiyan, amma under Abuja Municipal Area Council, AMAC. Eh, na yi registration saboda address ɗin da nake using under AMAC ne na foundation na ƙungiyar. So na yi registering ɗin shi a hakan nan. Sai subsequently
A hankali a hankali.
A hankali a hankali dai muka kai da har muka yi CAC registration. So yanzu muna da takarda da na AMAC da na CAC. Kuma garuruwan nan da na lissafa, muna da abin da ake kira kaman team lead, shugaban
Shugabannin
shugabannin A wani gari.
ita ƙungiya. A Jihohi.
Eh, haka.
A guda shida.
Eh.
Kenan idan kuka fara, kamar in kun samu gari kenan, kamar gari ɗaya, kamar yadda hanyar da kike bi ki yaɗa, a nan ne kakan samu, in ka samu mutum ɗaya, kamar yadda kake yin agent kenan na aika sako, yadda ake su waybill da sauransu. Daga nan sai ka mutum ya riƙa yaɗa manufofin shi, daga nan shi ma sai ya janyo mutane da sauransu.
Sosai.
Masha Allah. So a lokacin da kike a makaranta na jami'a, to kenan kin fara karatun ki ma da ainihin shi laluran da ya same ki sakamakon hatsarin da kika samu kenan. A wani matakin karatu ne lokacin?
Ina ga lokacin ina aji uku na secondary, JS3 kenan ake kiran shi, lokacin da ya same ni.
Masha Allah. To bayan nan wani ƙalubale kika samu bayan faruwan hatsarin?
Gaskiya ban tafi makaranta ba na tsawon shekara 2, saboda na tuna ma sanda zan koma makaranta sai da aka mayar da ni aji na ƙasa. Amma da na samu lokaci na je na rubuta abin da ake kira junior WAEC.
WAEC, eh.
Lokacin na dan na dan fara tafiya da ɗan crutches hakan nan, abin hannu.
Jarabawan samun daman shiga gaba Me ne ake ce mishi? Abin tafiya ɗin nan dai na wanda masu karaya suke amfani da shi, wannan Karfen dai haka mai guda biyu nan ba.
haka.
So sai shi kika ta amfani da shi har
Na je na yi jarabawa. To da yake gaskiya Allah dai ya sa mu masifan son karatu.
Masha Allah.
Haka da saboda maganin da nake miki ma har na fara PhD ɗina.
A yanzu.
A yanzu. So tun a lokacin ina asibiti zaki ga ina sa mama na.
Masha Allah.
Allah ya ji kan.
Masha Allah. Malama Shamsiya, bari mu dan je hutun takaitaccen lokacin baki dan sha ruwa tukunna.
To, ba damuwa.
Daga nan za mu dora. Jama'a masu kallon, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, na dawowa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke tare dai da Malama Shamsiya a cikin shirin namu na kiwon lafiya. Malama Shamsiya, ko za ki gaya mana, na san kila zai kasance kin sha zuwa interview daban-daban daban-daban, a wasu interviews ne kika ta taɓa yi kamar yadda muke yi hakan nan, so ina tunanin kila akwai wa'inda kika yi baya, ko ba za a rasa ba?
Gaskiya na yi wasu a baya. Wanda bai daɗe da na yi ba shine a Aso TV, wancan tashan Feminine Scope ɗin nan, yanda mu ma muka yi magana akan ability in disability. Ma'ana akwai dama akan nakasassu kenan, akwai dama me ya kamata su yi, me kuma ba za su iya yi ba da sauransu. Nan muka dai tattauna. Kuma mun yi wani a NTA under Bridget shima, yanda muka yi magana akan service delivery. To shi kam service delivery nan da muka yi magana, yanda wajaje kamar su tashan jirgin ƙasa da asibitoci da makarantu da sauransu ba su da abubuwa ko hanya yanda ake kira ramp da masu nakasa zai zama musu da sauƙi yanda za su yi tafiya ko kuma su wuce. Ban gane, ban san ko kin gane abin da nake.
Ban gane ba.
To kisan wani lokaci mai nakasan kafa ko abu hakan nan bai iya hawa step step sosai. To akwai abin da ake yi yanda yake nan kamar ɗan lilo hakan nan da zaka gangara a hankali, da kamar wanda yake amfani da wheelchair hakan nan. To yawanci dai kika duba maybe ko manya-manyan mall ɗin nan ma da ake yi, baki samun wa'annan abubuwan. Ni kuma na yi magana akan ta fanni na ma, ni da nake makaranta, ni da na yi makaranta, na yi jami'a, za ki ga lecture hall yana can wani sama, kafin ka kai kana nishi, ka gaji da sauransu. Na dan ma ba da misali ga wani da muke makaranta tare da shi lokacin, shi baya magani kuma baya tafiya, amma dai hakan nan dai yake gwagwarmayan na a makaranta, yake gwagwarmaya saboda dai kawai babu wannan dai hanyar nan dai da zaka bi da zai dan kawo maka dan sauƙi. Shine dai haka muka yi magana a kai.
To amma bari in je in ɗauko wata, wannan ma ita ma wani tambayi, bai haƙuri da mu. Yanzu shi wannan abokin karatu naki baya ji baya gani, to ta yaya karatun ya yi?
Baya gani, baya tafiya.
Baya gani, baya tafiya.
Amma yana ji. So yana da wata ɗan abin rubutu nan Na makafi.
Na makafi.
To yana ji ai, kin gane? Yana jin magana. So yana zaune a aji, duk abin da ake faɗa yana rubutawa a cikin wannan takardar shi nan.
Zai ji me aka ce.
To haka da yake karatu.
Allah mai iko. Ta a cikin hukunce-hukunce na Ubangiji, kin ga wannan abun makafi yana ɗaya daga cikin abun da yake sa zuciya na wani lokacin akwai abubuwan da za ka san lallai akwai Allah. Kin fahimce ni?
Sosai.
Yanzu kin za a yanka ki da wuka wannan abun karatu, to kila dai ban sani ba, tunda kila kin zauna da masu su, kuma ke kam ke da ma kike da, amma ni dai za a yanka ni da wuka haka, in sun ja layi ɗaya ba zan iya in karanta ba.
Haka ne, su ma ai da hannu ne suke amfani da shi, saboda za ki ga abin gurza-gurza hakan nan rubutun yake. To da hannu suke amfani da shi, suke dan tattabawa sai ga abin da aka suka rubuta da kansu.
Sai su ji shape ɗin wani Su ABCD haka ɗin nan.
Kuma abun kamar da yadda kika ga laptop yake, akwai abun rubutu ABCD. In suna typing abun, sun san ina za su taba, kuma in sun gama a paper shine za su dinga tabawa haka nan suna bi suna karantawa.
To jami'o'i, yanzu misali a wani jami'a ne kenan?
Ahmadu Bello University.
Zaria kenan a ABU.
Eh.
So suna da rashi kenan na masu wannan lalurorin ne, ko su ba su da damuwa da wannan, kai ne zaka je ka nemi Mafitan ya za a yi ka samu ka tabbatar da ka sami.
To ai kisan ba daga baran ce daga jami'an ba ne ba directly, daga gwamnatinmu ne, saboda su ake ba wa aikin gina wannan makarantu, ajin karatuttukan da sauransu. To wani zaki ga yadda ake kira lecture theater, yana nan step ɗin shi har ya kai 20, yana can sama. Kafin ka haura dai, in kana da wannan laluran, kafin ka haura sama, ai kin ga mutum ya gwahanta. Kuma a ce aji ba ɗaya kake da shi a rana ba, haka za ka hau wannan ka sauka ka tafi wani, ka je ka ƙara hawa ka sauka ka tafi. Amma in kin ga da ce yanda suke wannan ginin gine-ginen, ana ba da cewa ga hanyar da wa'annan masu ɗan laluran za su bi.
Na fahimci. To ina fahimci wannan abun da kike faɗi shine kamar yadda iyaye sukan ce in sun sha wuya kaza ba sa fatan 'ya'yansu su sha.
Su haka.
To in na fahimta ma duka bayanin shine na kishin kai ne kike magana akai.
Sosai.
So a nan ya kamata zaki iya kira ga gwamnati ne ko kuma ga masu duk wanda suka ga cewa suna da daman tallafawa kenan, kin gane, akan wani kira zaki to akan irin wannan, musamman ke kin ga ke sakamakon naki na kasan wanda kika fuskanta ya ja ra'ayinki na ganin cewa bari ki kafa ƙungiya wanda za ta yi nuni ta kuma sassautar ma mutum zafin abin da yake ji a zuciyar shi na ganin cewa ya nakasa, kamar ya tawaya ko kuma ebe da wani tasiri ko galihu ko kuma wani amfani na rayuwa da sauransu, wanda kamar say no to abun da yake faruwa, a'a ban yadda da in zama mara amfani ba da sauransu. So a nan yana ɗaya daga cikin yaƙin da kike, tunda ina fatan dai ba laifi muna tare da jama'u da yawa da za su ji mu kuma da wa'inda za su ƙara isarwa, ƙila saƙonki zai iya isa ga inda ya kamata ya je.
Gaskiya kullum inda muka zauna ko inda na zauna, nakan yi ƙoƙari na kira ga mutane, ba dai gwamnati kaɗai ba.
A aiki gwamnati ba ita ɗaya ba kan sai da taimako.
Saboda ba ita kaɗai ba, saboda ko mu ma yanda muke, a ce mutum kana shekara 5 kana abu ɗaya, kin san ba aiki na kaɗan ba ne ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma da ce ni kaɗai na zauna na ce ni kaɗai zan yi, ai da na daɗe da ajiye koma me nake. Amma saboda ina ɗan samun tallafi da ɗan taimako ga mutane dai hakan nan, shine yake ya bani sauƙin yin ayyukan da na ɗan samu na yi. To zan yi dai kira ga ba gwamnati kaɗai ba, da mutane da kuma mutanen da suke da ƙungiya mai kama da abin da muke yi. Saboda akwai abin da ake kira like-minded da kuma partnership and collaboration. Shine ma ƙarshen goal ɗin SDGs. Saboda ana son gwamnati ta zo ta haɗa hannu da ƙungiyoyi ko kuma ƙungiyoyi su haɗa hannu a zo dai, ba wai mutum yawanci ƙungiya zaki ga kowa yana faman neman abu na kanshi ne. A ce ƙungiya na kaza, a ce ƙungiya na ta kai wani matsayi, a ce kowa ya san da ƙungiya na. A'a, ba bai kamata ba. In dai ka san abin da kake, ya kamata ka zo ka haɗa hannu da mutane da suke abu ta hanyar da kai ma kake yi. Ku haɗa hannu, ku zo tare ku yi abin da ya kamata.
Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku gudu tare ku tsira tare, ku gudu tare ku tsira tare.
Sosai, haɗa ƙarfi da ƙarfe. Shi ne wannan kam.
Masha Allah. To a irin wannan ƙungiya akan ce akan samu ɓata gari. Wani lokaci mutane sai su ɗauki sunan ƙungiyanka su yi amfani da shi su ce suna neman taimakon, an ba su su cinye. Wasu kuma sai su ce ƙungiyoyi irin haka sukan kafu ne kawai domin suna son su dinga karɓan wani abu na abin duniya, kuɗi da dai sauransu na daga mutane. Wa'insu kuma sai ki ji sun ce suna fuskantar ƙalubale daga mutane kan inda za su ce wai tallafin ma suna da hanyar da za su samu musu tallafin da za a tallafa musu ɗin, amma kuma ba za su yi musu ba sai in za su ba su wani abu a makwafin abin da za su yi musu. To ya kike ganin irin wannan, kuma wani ƙalubale wannan ɗin ya zai kin taɓa fuskantar haka ɗin?
Sosai sosai. Akwai wani ma nakan tunani, nakan in ban manta ba, A cikin mutanen dai da muke aiki da su, ta haɗa ni da wani, ya ce wai ko akwai wani kuɗin da za a ba da, in aka ba da cewa ga ko kuɗin za a siya wancan wheelchairs ne, ga abin da za a ba da, in an ba da shi zai yi hanyar samun kuɗin, in ya yi hanyar samun kuɗin sai mu raba, har da gaya min nawa zan bashi. Sai na ce, to kai tsaya in tambaye ka, in na baka rabin kuɗin nan ko abin da ya fi rabin kuɗin nan, da me zan siya abubuwan nan Aka ce za a zo a siya.
da aka ce za a siya? Kuma kila in an siya dole in nuna cewa ga abin da na siya.
To, kin kaga kuma ƙungiya na shine take idon wajen cewa ita ce ta karɓi kuɗi. Idan ban iya nuna cewa ga abin da na siya da abubuwan nan ba, ya kenan? Kaga na ɓata wa kaina suna. Yakan ji, ya ji haushi, ita kuma ma yarinyar da ta haɗa mu da shi ina ga ta ji haushi ta bar mu ma da sauransu. Na ce gara ke ki ji haushi da ni da na ɓata wa kaina suna. So yawancin mutane da kika ga suna haka, son kai ne ya musu yawa da son zuciya. Daman kamar yadda na faɗa, wasu suna fitowa ne don kawai kawai su nema suna ko kuma su yi abin da su ya zama ra'ayinsu. Amma abu ne mara kyau. Idan ka ɗau niyan ka yi abu saboda Allah, sai ka yi shi dai yanda ya kamata saboda Allah.
Ka yi shi da tsarkakakken niyya idan za ka yi shi domin Allah ne.
Sosai. Sosai.
To a iya tafiyar naki na bari mu ce shekara 5, za mu zo za mu mana walima dai kenan.
A akwai walima fa, muna nan nan da sati ɗaya za mu yi.
To masha Allah, insha Allah za mu zo mu ci su shinkafa da suka To masha Allah, iya tafiyar da kika yi na tsawon wannan shekara 5, ya kika yi, na san kin sha artabu da mutane, saboda shi kan shi akan tsinci kai a cikin wani rayuwar da zaka zauna da mutum, za ku iya ku fito ciki ɗaya da mutum, kuma fa wai sai ka zama kana wani abu sai ya tsira hasada tare da kai.
Gaskiya ya kamata.
Kin gane? Ko kuma ya riƙa neman ta ina zai kullo maka wani makircin, ya zama shine abin da yake shi yake da abin da kake da shi, ko kuma ya riƙa kallon wani abu kake kan sowa kana dannewa, shi yana rasawa. Ba kya fuskantar irin wa'innan?
Gaskiya akwai sosai, musamman sanda na fara. Amma dai yanzu ba dan ce akwai ba hakan nan, saboda kisan in kana abu ya kamata ya koya, duniya makaranta ce, kuma duk abin da kake ya kamata ka koya daga abin da kake yi. Shine live by example. Ya kamata ka koya, in mutum ya nuna maka hali yau sai ka koya ka kiyaye. Farko yadda na gaya miki na fara dai, mutane kusa kusa da kai, kana ganin kamar mutanen da suke kusa da kai su ne za su fi taimakon ka ko wani abu, a'a.
Sai ka ga su za su nakasa ka.
To musamman dai in dai kai abin da kai kake tunani daban, abin da wani yake tunani daban, za a samu matsala. To sai sa aka ce ka nema mutanen da ra'ayinku yake ya zama ɗaya, suna son su bi ta hanyar da kai ma kake bi, shine za a zama lafiya. Na dai sha gwagwarmaya dai da mutane dai sosai, kai faɗa dai a yi a group ɗin ma, a yi ta faɗa ya su ya su mutane, kai ka rasa yadda ma za ka shawo to kan mutane. Sai da wani rana kawai na tashi rana ɗaya na gaji, na cire kowa.
A cikin group ɗin?
Na cire kowa, na cire kowa. Na ce in kuma kana son ka dawo ka zama kana ƙungiyan nan, ga hanyar da hanyar da hanyar da za ka bi.
Kika saka dokoki kenan.
Na saka dokoki. Ya kamata ka zo ka gaya mana ga aikin da kake yi, me kake so, abin da za ka yi a kungiyan ma ba komai irin cakwam za ka ɗauka hannunka ka sa ba.
Ta tashi a kara zube.
A'a, in za ka yi, in za mu fita ne ka bi mu, in za ka yi aikin social media ne, in za ka yi kaza, kowa dai ya zama yana da abin da zai riƙe da abin da zai yi nan na wani ba zai tsone maka ido ba.
Akwai abin da zai riƙe.
To maganar nan da nake miki, har yau wasu sun daina ma magana da ni, wai na cire su a group. Kuma ba wai na yi ne haka din wai na kaskantar da mutane ba. Na yi ne saboda na gyara tsarin yanda tafiyan zai zama.
tafiyan
Kuma tun da na yi haka, lami lafiya yanzu nan. A group din ma akwai sub group wanda suke aiki sosai, na sa su a group daban saboda wanda ba sa yi kasu bata wanda suke yi. Kin gane? Haka dai na raba.
To kamar wani irin ya aikin yake? Bari mu ɗan ji.
Aikin dai yanda na faɗa kashi-kashi ne. Kin gane? Wasu akwai kamar in muna da program haka, za a kawo list of abin da muke yi. Akwai wanda shi Musamman zama akwai group ɗin da muke musamman mu zama muke mu tsara abin da za mu yi. Kin ga kamar yadda farkon shekara ya zo, to har ƙarshen shekara ga abin da za mu yi. To wanda muke tsara aikin nan da su daban. Kin ga su nasu aikin a takarda ne. In muka tsara, musamman kamar yanzu nan makarantar da na baki misali Yawa, misali makarantar nan da na baki, to akwai mutanen da su aikin su su tsara leta, su kai makarantar, su bi leta, kin gane?
Yadda ake budget dai kenan. Har a yi approving, a yadda.
har a yi approving, har a yadda, har a san me za a yi, har mu sa rana, har bayan mun yi wanda za su je su duba a aikin da muka yi, makarantar ta ci gaba, ko kuma wanda muka ba su tallafi suna amfani da abin da muka ba su da sauransu. Akwai wanda kuma su aikin su a shiga irin abin da ake kira can cikin kankara ko ƙauye, rural areas kenan. Su kuma su ne su shiga su duba mutanen da ya kamata da za a tallafa, mutanen da za mu yi aiki da, ga abin da za mu yi, su nuna musu da sauransu. Yanda aikin ya kasu kenan.
To, ni dai na san wannan tafiya dole sai da kuɗi ake yin shi. To, ta ina kuke samun tallafi na kuɗin yin wa'innan hidindimu?
Kamar yadda na gaya miki nan, yamu yamu ɗin nan ne, haka dai muke.
A jikinku kuɗin yake fita?
Yake fitowa. So abinda akwai abin da muke kira monthly dues, kin gane? Mun san cewa kowane wata ga iya kamar adashi, kin gane? Ka yi adashin ka kwashi lada, shine yanda muke yawa.
Na fahimta, na fahimta.
To kowane wata ga abin da muke ajiyewa mu yi amfani da shi. Wasu ba su bayarwa, wasu lokacin kuma wasu lokacin kuma kuɗin yakan zo ne daga ni nawa aljihu.
Ai, abin da nake da gab da faɗi kenan.
Yawancin lokacin ma daga nawa aljihu yakan fito.
Yakan zo. To, ke kikan yi wa'insu kasuwanci ne?
Eh, ina dan sayar da kaya, su gyalluka da dan sauransu.
Kayayyaki na sawa haka?
Na mata, eh.
Eh. So kayan gyale da ba ki faɗa mana mana, Hajjaji, kika sani.
Su kayan gyale, wani lokaci riguna, takalma, duk abin da dai ana kira na all rounder, duk abin da dai ya zo wani lokaci in yi turare.
Ke dai baki yadda da a zauna haka nan ba kenan.
Hakan Sosai.
Masha Allah. To a daidai wannan lokacin ma
Allah dai ya ji rai mahaifiyata, ita ce ta tsaya min sosai gaskiya.
Masha Allah.
Duk abin sanda ma zan fara, ita ta bani ƙarfin gwiwa na fara. To duk wani lokaci dai in muna buƙatan kuɗi ko muna buƙatan mutane da dan dai za su yi kamar sponsoring wani particular project, ita za ki ga ta ɗan bi hanya hakan nan, ta ɗan kawo abu da sauƙi.
An nemi tallafi ta hanyar waɗanda kuke neman su ɗan ɗauki nauyin wani abu da kuke son ku gabatar da sauransu.
nauyi. Haka.
So ga baki ɗaya shi a cikin dukkanin rukuninku da kuke yin kuke gudanar da tafiyan wannan ƙungiyan ɗin, ga baki ɗayan ku waɗanda suke da wani nakasan wani abu ne dukkan ku, ko a'a akwai waɗanda lafiyan su lau, kun ɗauke su ne ma'aikatan ku ne wanda kuna suna aiki ne kuna biyan su da kuɗi, ko ya abun yake?
Ba kowa ba ne ba ke da nakasa. Aƙalla ma wanda suke da nakasan ba su da yawa sosai.
Yawa.
Kuma ba wai aikin mun ɗauka na biya ba ne ba. Sai sa wani lokacin ma in wannan monthly dues ɗin wasu ba su biya ba, baka takura musu saboda su ne suka yi ra'ayin Yawwa.
za su yi tun da sadaka jariya ne.
To yanayin dai yanda muke aikin kenan, ba wai biyan su muke yi ba, abu ne na ra'ayin mutum. Kaga zaka iya volunteering ka yi, ka taimaka a gudanar da abu kaza. Wasu akwai wasu ma da za su zo su ce miki wata 2 zan yi, wata 3 zan yi, wata 6 zan yi.
Ina yin abu na
aiki tare da mu.
Sa aikin sa kai.
Eh.
Da To kaman wanne kenan?
tare.
Maybe kila zan iya in ce kila ni yau na iya takalmi, na iya haɗa takalmi, sai in neme ki kenan in ce miki akan na iya haɗa takalmi, ko za ki nemi wa'inda za su siya kayan haɗin takalmin na yin kuɗi, ni kuma gudunmuwa na zan zo in koyar ma da mutane su yi amfani da shi su ci abinci da sauransu.
Eh, muna samun hakan nan sosai, muna samun hakan nan.
Haka ne abun yake?
Akalla ma aikin kwamfutan da muke koyawa yara, yawanci Wanda dai suka ɗan gama makaranta computer science, wasu ma suna kan makaranta, su ne muke zama da su mu ce to gashi, su za su koyar da yaran nan ba sai an biya su ba. Wasu ma suna ma iya ba da wajen da za a je a zauna a yi aikin kwamfuta. Wasu kuma muna iya bin su inda suke mu je mu koya musu. So yawanci gaskiya haka ne. Wasu da suke da wani abu da za su iya bayarwa suna bayarwa, wasu kuma da ba su da abun bayarwan su ne za ki ga za su ce okay, sun ɗau nauyin, su ne za su yi ta buga leta, su ne za su dinga muna son mai aika, za su iya kaiwa kaza, za su yi kaza, za su yi.
Sai su yi da jikinsu. Dai aiki na lada ga baki ɗaya.
Eh.
Masha Allah. To shi wannan ƙungiyar naki kina da office ne? Ofishin da kike gabatarwa? Kina da ofishi ne?
Eh, akwai.
A ina kenan?
Yanda address ɗin office ɗin yake a Karu.
Okay.
Eh, so a jikin gidanmu muna da shaguna. To na yi amfani da wani Eh, shagunan ɗaya office ɗin ƙungiya, ɗaya kuma shagunan kayayyakin da nake sayarwa.
Ɗaya daga cikin shagon. Eh. Masha Allah. To, Malama Shamsiya, duba da ƙarancin lokaci, duk da haka dai mun tatse ki haka nan mun ji bayanai, muna godiya sosai sosai. Lokaci ya harare mu har ya gaji. To duka duka dai bari mu dasa aya a nan. Malama Shamsiya, muna godiya sosai. Muna fatan kuma za ki ƙara amsan gayyata idan muka ƙara aikawa.
Ni ce da godiya. Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin na kiwon lafiya, inda muka tattauna da Malama Shamsiya Umar, wacce ita ce shugabar ƙungiyar We Are Special Foundation, wato ƙungiyar tallafi ma nakasassu wanda ta kafa nata ne na kanta. Ina fatan za ku tara da mu a wani shirin namu na gaba wanda ni Khadija Mahmud zan jagoranta, kuma wanda ni ce damar na saba gabatar da wannan shirin. A yanzu dai ina muku sallama irin na addinin Musulunci, mu tara gaba. Ma'assalam.